Abubuwa uku da za ku bi ku ƙara ma wayanku sauri, sannan ku hana wayan cijewa. In dai kuka bi waɗannan abubuwa uku da za mu yi a wannan wayan, to insha Allahu wayanku ya daina cijewa kenan. So abu na farko da za mu fara yi, kai tsaye za mu shigo cikin Chrome namu kamar haka. So kada ku manta, idan yau ne farkon ziyartar ku channel namu, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all. Hakan zai sa a ɗaura a duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a sanar da ku. So za ku danna wannan ɗigo-ɗigo ukun da kuke gani a nan, sai ku shiga cikin settings, ga privacy and security, sai ku danna shi. Sai ku danna wannan clear browsing data. So a nan gurin ga option na uku a nan gurin, cache images and files. Sai ku danna wannan clear da yake ƙasa. Bayan kun danna shi, a nan za ku ga clear, sai ku danna shi. So kun gama da na farko kenan. Na biyu kuma shine za ku shigo cikin settings na wayanku kamar haka. Bayan kun shigo cikin settings ɗin wayanku, sai ku zo nan wajen searching ɗin nan domin abun ya zo mana da sauƙi. Bayan kun zo wajen searching nan, sai ku rubuta build number. A nan wajen kenan za ku rubuta build number. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ina rubutawa build number, gashi nan ya fito, sai ku danna shi. Ku ga spelling ɗin, sai ku bi spelling ɗin yadda yake. Zai kawo ku waje kamar nan, zai yi highlighting nashi, sai ku danna shi sau bakwai. So bayan kun danna sau bakwai, in akwai security a wayanka zai ce ma ka cire. So bayan ka cire, za ka danna wannan security ko kuma ka yi aiki da thumbprint. Bayan ka danna, zai nuna ma "You are now a developer", sai ka danna ka dawo baya, ka dawo farkon settings. Bayan ka dawo farkon settings, sai ka ja har ƙarshe, za ka ga nan inda aka rubuta system, sai ka danna shi. A nan ƙasa za ku ga developer option, sai ka zaɓa. Kai sai abun da za ka yi, sai ka danna wannan memory na farkon. Bayan ka danna shi, so a nan gurin ga memory used by apps, sai ka shige shi kamar haka. So a nan gurin gashi nan kuna ganin waɗannan abubuwa. Waɗannan abubuwan su za ku bi ku yi ta clearing nasu. So duk wanda ka shiga ciki, ga ɗigo-ɗigo uku a nan, sai ka danna, za ka ga force stop, sai ka danna. So haka haka za ka yi ta yi. Sannan ba abun da zai sami wayanka, ba wai ka goge shi ko ka yi wannan nashi ba ne. Waɗannan abubuwan za ku bi ku yi ta danna force stop, hakan zai taimaka muku sosai. So bayan kun yi wannan abun, sai ku yi scrolling ku zo ƙasa. Za ku yi scrolling ne ku je ƙasa. A nan gurin ga wani option, a nan gurin za ku ga an rubuta drawing a nan. Sai ku zo ku danna wannan, sai ku zo nan a nan gashi nan window animation scale, sai ku danna shi ku mai da shi 0.5x. Sai ku danna wannan animator duration scale, sai ku danna shi ku mayar 0.5x. Sai ku danna wannan transition animation scale, ku danna shi ku mayar 0.5x. Duka 0.55x za ku mayar. Guda uku ne: Windows animation scale, transition animation scale da kuma animator duration scale. Bayan kun yi haka, kun gama da waɗannan abubuwa. Insha Allahu daga yanzu wayanku ya daina cijewa, bai zai sake cijewa ba bayan kun bi waɗannan procedure. So kada ku manta ku yi subscribing, ku yi following na channel namu Ɗahal Kurush Tech TV. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah taimaka.